Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kanta ta gyaɗa kafin ta kalli ƙawarta ta ce, "Hansatu, tafi min da tuluna sai mu haɗe a can." Babu musu Hansatu ta amshi tulun tana cewa, "Don Allah kar ki daɗe, ki hanzarta, kin san Gwaggo na jira na da shi za ta yi sanwa." "To Ma'u," ta amsa mata tana yin gaba da sauri. Shi kuwa Ili da ke tsaye har yanzu yana gabzar rake ya yi murmushi yana kallon Hansatu ya ce, "Ni mu je in taka miki, kawo ɗayan tulun in riƙe miki." Hansatu miƙa masa ta yi tana murmushi da jin kunya, suka jera suka yi gaba suna hira. Ƙarasawar Ma'u wajen sai duk sauran suka tashi suka bar Gaye shi kaɗai. Sallama ta yi masa sannan ta zauna a gabansa tana kallon sa da shi ma idanunsa na kanta. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana matse hannayenta cike da kunya nasu na Fulani. Numfashi ya ja yana cije leɓe tsawon lokaci kafin ya ce, "'Yan matana." Murmushi ne ya suɓuce mata, babu abin da take so sama da ta ji Gaye ya kira ta da suna. "Ɗago kanki." Cikin kunya ta ɗago kanta tana kallon sa. Shi ma ɗin tsira mata idanu ya yi kamar zai cinye ta, sai kuma ya lumshe kyawawan idanun nasa da suka sha kwalli yana sake buɗewa a kanta. Kwalliyar fuskarta kawai yake bi da kallo, duk ta yi ɗige-ɗige, ta sha jan-baki har ƙasan gemu. Taɓe baki ya yi yana ci gaba da kallonta wanda ita tuni ta sauke kanta ƙasa sabida kunya. "Wai da wucewa za ki yi ba za ki zo ba? Kuma kin san da cewa kwana 2 rabon da mu haɗu." Ɗan girgiza kanta ta yi kafin ta ce, "A'a wallahi, ba mu gan ku ba ne, muna ta hira da Hansatu shaf na mance." Bakinsa ya sake taɓewa ya ce, "Har yanzu ba ku koma school ɗin ba ne?" Gyaɗa kanta ta yi sai kuma ta ce, "Gobe za mu koma." Sandan hannunsa ya saki kafin ya ce, "Okay, ki tashi ki je ɗiban ruwanki, zuwa anjima zan zo. But kar ki soma ki yi min irin wannan kwalliyar tunda har yanzu ba ki iya ba." Ma'u ɓata fuska ta yi tana kallon sa, ganin shi ma ɗin idanunsa na kanta har yanzu. Sai ta kawar da kai tana miƙewa. Ko kaɗan ba ta ƙaunar yadda yake kushe mata kwalliya, kuma ita tana yi ne don shi. Amma idan har zai gani sai ya ce mata ba ta yi kyau ba. Ko kuma ya ce kar ta sake yi. Bayan kuma duk rugar babu wacce ta fi ta iya kwalliya mai kyau. Sai dai ƙaunar da take masa ne ya sa ba ta iya tanka sa idan ya kushe mata. Ta san halinsa sarai, yanzun sai ya iya fushi da ita. Kuma kafin ta shawo kansa aiki ne, sai dai shi ya dawo don kansa. Juyawa kawai ta yi ta tafi ba tare da ta yi magana ba. Shi ma ɗin bai ce mata komai ba, sai dai idanu da ya zuba mata. Ƙwarai ya san da cewa yana matuƙar ƙaunar Ma'u saboda duk ta fi sauran 'yan matan kyawu da wayewa. Ita kaɗai ce ya san zai iya soyayya da ita a cikin rugar har ya iya auren ta. Duk cikin 'yan matan ƙauyen babu wacce ba ta son shi, sai dai shi ko kaɗan ba sa gaban shi. Ma'u yarinya ce a wajen mai unguwar rugar, kuma ita ma tana tsananin ƙaunarsa sosai. Daga baya ne shi ma ya amshi tayinta tunda ta fi kowacce kyau da nutsuwa. Tafiyarta babu jimawa abokan shi suka ƙaraso wajen. Ladi tana zaune a nan har sanda Emeka ya zo tashar mota ya cike fom da kaya, haka suka yi ta shigo mata da shi har cikin ɗakinta da mai motar. Bayan sun gama ya mata sallama ya tafi, sai ta ɗauko risho ɗinta ta fito waje ta zauna nan bakin barandar ƙofar ɗakin ta soma zura lagwani cikin risho ɗin. Lokacin duhun magariba ya gabato, Inno ta fito daga ɗaki tana kallon ta. "Sannu 'yar nan." Sai lokacin Ladi ta ɗago kanta ta kalle ta, murmushi ta yi mata ta ce, "Yauwa ma." Inno ta ce, "Ana ta zura lagwani?" "I ma." Ladi ta amsa mata har yanzu da murmushi a face ɗinta. Buta Inno ta ɗauka ta nufi bayi, ba ta jima ba ta fito ta zauna bakin rijiya ta yi alwalarta ta shige ɗaki. Har lokacin Ladi ba ta gama zura lagwanin ba, daga ƙarshe ma waƙarsu ta church ta soma rerawa tana ci gaba da abin da take yi. Cikin takunsa na mazantaka ya shigo gidan yayin da muryarta ya dira a kunnensa. Idanunsa suka sauka kanta. Ƙare mata kallo ya soma yi har yana karkace kansa yana sake fiddo manyan idanuwansa waje. Kanta a duƙe yake tana zura lagwanin, tana sanye da riga t-shirt.
Na mata mai ruwan foda, sai siket ɗin da ya tsaya mata iya ƙwaurin ƙafafunta. Roba ne kalar kofi, sai tulin gashin attachment ɗin da ta saka a kanta. Ta ɗaure da ribon. Fitowar Inno daga ɗaki ta tarar da shi nan tsaye, sai ta washe baki da alamun ta ji daɗin ganin nasa. Ta ce, "Abdallah, ka dawo ashe." Sai ya lumshe idanunsa kawai ba tare da ya buɗe su ba bare ya juya kan Inno wacce ta yi masa maganar. Ladi kuma maganar Innon ce ya ankarar da ita har ta ɗago kanta. Ta sauke idanunta a kansa, sai ta yi shiru tana ƙare masa kallo. Cikin sakwannin da ba su uku ba ta ɗauke kanta. "Inno, me nake gani a cikin gidan nan? Arniya a gidanmu, Inno?" Ya yi maganar bayan ya buɗe idanunsa ya aza kan Inno, wacce take ƙoƙarin gyara zaninta. "To mene ne don na kawo ta cikin gidan? Na ga dai haya take yi ba wani abu ba." Ita ma ta yi maganar tana kallon sa. Sai ya kau da kansa yana mayarwa kan Ladi da ta sake ɗago kanta tun sanda ya soma magana. Kallon kallo kawai suke ma juna. Na mintuna ɗaya ta cikin hasken watan da ya haske gidan. Fuskar shi babu alamun wasa ya ce, "Ke, don ubanki idan baki tattara kayanki kin bar gidan nan ba, da ke da kayan sai na banka muku wuta kun mutu. Kin ji na rantse. Ki tashi don uwarki, uban wa kike kallo?" Ladi idanuwa kawai ta zuba masa tana mamakin furucin nasa. Inno ta ce, "Kai, ba na son shashanci Abdallah, ba za ta fita ba, ko kai ka kawo ta?" Izuwa lokacin cikin ɓacin rai yake maganar, "Wallahi Inno ba zai saɓu ki kawo mana arniya gida ba. Duk a cikin 'yan hayar ki rasa wacce za ki saka sai ƙabila, to sai dai ki zaɓa ko ni ko ita." "Haba jikallena, wai me ya yi zafi haka? Mene ne aibu don na kawo ta gidan nan a matsayin 'yar haya? Kai ko mai unguwar garin nan bai isa ya saka na kore ta ba? Ko mai unguwar garin nan bai isa ya sa na kore ta ba, shi ya sa ma tun farko sai da na je na sanar masa don ya san da zamanta. Haka nan za ka yi haƙuri kai ma ka zauna tunda dai ba a kanka na ɗaura ta ba." Sake kallon Ladi ya yi sannan ya kalli Inno ɗin fuskarsa a kumbure ya ce, "Shi kenan, ki zauna ke kaɗai a gidan naki, ba za ki ƙara ganina ba." Yana gama maganar ya juya zai fice. Gajeren tsaki Inno ta ja ta ce, "To ka fi ruwa gudu mana. In dai ni ce, in dai ce sai na yi bikonka za ka dawo, to ba zan yi ba, ka zauna a can." Shi tuni ya fice ma don bai ji sauran zancen nata ba. Kallon Ladi ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri da abin da jikana ya miki, haka halinsa yake. Amma babu abin da zai miki tunda ni na ajiye ki, ki kwantar da hankalinki." Ladi da duk furucin nasa ya hautsina ta ba ta iya ce ma Inno komai ba. Har ta shige ɗaki ta bar ta, da ƙyar ta iya ci gaba da abin da take yi har ta gama ta tashi jiki babu ƙwari. Ta shige nata ɗakin. Inda aka ajiye mata kayan masarufi ta nufa ta ciro indomi guda biyu da abubuwan da za ta girka. A bakin ƙofar ta cikin ɗakin ta ajiye risho ɗin ta kunna ta soma ƙoƙarin girka indomi. Tana nan zaune tana tuna maganganun wannan saurayin da ya shigo yanzun babu jimawa. Ruwa ma da za ta yi amfani da shi sai na pure water da Emeka ya kawo mata ta ɓula ta yi amfani da shi cikin girkin. Sai da ta gama ta tashi ta ɗauko plate da ɗan ƙaramin roba mai murfi ta zuba a ciki ta rufe. Tashi ta yi ta fita ta je bakin ƙofar Inno ta soma ƙwanƙwasawa. Inno da ta idar da sallar isha'i ta ba ta izinin shiga. Shiga ta yi ta nufi gabanta ta duƙa ta ajiye mata indomin ta ce, "Ma, ga shi na kawo miki." Inno washe baki ta yi ta ce, "O 'yar nan, har da wahala kuma daga zuwa, to na gode, kin ji." Murmushi kawai Ladi ta yi ta miƙe za ta fita. Inno ta sake cewa, "To har yanzu ma ban san sunanki ba. Ga shi ina ta kiran ki 'yar nan." "Sunana Ladi." Ta ba ta amsa har yanzu da murmushi a face ɗinta. Inno ta ce, "Sannu da ƙoƙari Ladi, ki dai sake haƙuri da abin da Abdallah ya yi. Kar ki ce za ki saka damuwa a ranki, kin ji ko? To ma, na gode." Ta faɗa hakan tana kallon Inno kafin ta juya ta fice ta koma ɗakinta. Fitilar torchlight ta kunna a ɗakin kafin ta saki labulen ta gyara ta zauna nan bakin ƙofar bayan ta ɗauke wayarta. Bayan ta ɗauko wayarta. Sauran indomin ta zuba a plate ta soma ci da cokali, tana yi tana latsa wayarta har sanda ta nemo lambar ma ta kira ta. Ringing ɗaya ma ta ɗauki wayar tana faɗin, "Daughter, kina lafiya?"
Murmushi Ladi ta yi tana taunar indomin ta zuba a bakinta ta ce, lafiya ma, ina Baba? Ga shi nan zaune. Hope dai kina jin daɗin zamanki a gidan? Eh ma. Sun ɗan jima suna hira da maman kafin ta miƙa wa Baba, shi ma suka gaisa sannan suka yi sallama ta kashe wayar. A lokacin ta gama cin indomin sai ta ɗaura plate ɗin kan tukunyar da ke kan risho ɗin. Sannan ta miƙe ta rufe ƙofar ta nufi katifar. Kwanciya ta yi ta soma latsa wayarta, sam ba ta jin barci, shi ya sa ta hau Facebook don rage dare. A nan kuwa ta ci karo da Rose, ita ma tana kai, sai suka yi ta hira abinsu. Sai daga baya ta kwanta, nan da nan barci ya ɗauke ta. Washegari da wuri ta tashi sabida ta saka alarm a wayarta. Buɗe ƙofar ta yi ta fita ta je rijiya ta ɗebo ruwa. Bucket biyu take da shi, sai ta cika babban ta kai ɗaki, sannan ta kwaso tukunyar da ta ɓata da plate ta wanke. Sai ta ɗibi ruwa ta je ta kunna risho ta sa ruwan wanka, yana tafasa ta sauke ta surka, sannan ta cire kayan da ta ɗaura zani ta nufi toilet. Lokacin da ta fito ita ma Inno ta buɗe ƙofar ɗakinta tana gaban murhu tana faman kunna wuta. Ladi ta rusuna har ƙasa ta gaishe ta, ta amsa mata cike da fara'a tana tambayar ta ya baƙunta. Murmushi kawai Ladi ta yi ba ta ce komi ba ta nufi ɗakinta. Cikin sauri take shirinta. Riga da siket ta sanya na kanti, rigar mai colour ne na mai kalar milk sosai kuma mai dogon hannu, sai siket ɗin dark coffee har ƙasa, yana da faɗi sosai kuma da tsagi ta baya. An zaizaya coffee ɗin a kalar rigar da ƙarshen hannunta sosai, kayan suka ɗauke ta suka yi mata kyau. Kasancewar tana da hasken fata duk da bata yi kwalliya ba, but powder da ta saka ya yi mata kyau ainun. Zama ta yi ta haɗa tea ta sha ba tare da komi ba, sannan ta miƙe ta zuba abin da za ta buƙata a jaka. Ta fito tana rufe ƙofar. Zuwa yanzun Inno ta gama hura wutar har ta ɗaura ɗumamen tuwo. Ta koma gefe tana ɗauraye kwanuka. Ma, zan tafi makaranta. Ladi ta faɗa lokacin da ta ƙarasa gabanta. To madalla, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Cike da jin daɗi Ladi ta ce, amin ma, thank you. Fita ta yi a gidan tana ɗan kalle-kallen hanya. Babu mutane sosai a wajen tunda ba yawa ne da su ba. Bare kuma yanzu safe ne sosai. Da gidan da makarantar tafiyar minti 15 ne zai kai ka, shi ya sa ta yi sammakon fita. Kera jiya sai da ta nuna mata school ɗin, kuma ita ma ta ga sunan makarantar, don haka direct can ta nufa. Ko da ta isa cikin school ɗin babu wasu ɗalibai da yawa. Wani yaro ta tambaya ya nuna mata ofis ɗin principal. Tana isa ta yi knocking aka ba ta izinin shiga. Shiga ta yi ta gaishe sa sannan ta yi masa bayanin abin da ya kawo ta. Amsar takardar transfer ɗinta ya yi ya duba, sannan ya ba ta wasu files ta yi signing. Lokacin wata malama ta shigo, sai ya haɗa ta da ita akan ta nuna mata ofis ɗin da za ta zauna. Malamar tana kai ta staff room ɗin ta juya ta tafi, ita kuma ta shiga ciki. Ofis ɗin mutane biyar ne, uku maza ne sai su biyu da wata mace. Kuma a cikin mazan biyu ne kaɗai musulmai. A yanzu ɗin kuma namiji ɗaya ne ya zo, sai ɗaya macen. Gaisawa ta yi da su sannan ta nufi tebur ɗinta kusa da na macen ta zauna. Hakan ya sa ta kalle ta tana murmushi ta ce, ashe ke ce mai wajen? Welcome, na sami ‘yar uwa kenan. Ita ma Ladi murmushi ta yi ta amsa mata da thanks. My name is Alina David. Ta faɗa tana miƙa mata hannu. Ita ma Ladi sai ta saka nata hannun a cikin nata, still tana murmushi ta ce, me I am Ladi Moses. Nice name. Alina ta ce tana fara'a. Tare da kau da kanta ta ci gaba da rubutun da take yi. Ni kuma sunana Salis Sulaiman. Suka tsinkayi muryar namijin yana faɗa musu, gaba ɗaya sai suka ɗago kai suna kallon sa. Shi kuma sai zuba murmushi yake yi, ya sake cewa tunda ni ba za a tambayi sunana ba. Hararsa Alina ta yi ta ce, to waye bai san sunanka ba? Ai bakin nan naka babu inda bai zagaya ba. Ka bari sababbi su yi magana, ba kai tsohon zuwa ba. Dariya ya ce, but ai ni ma ban ce ba a son sunana ba. Ni na gabatar da kaina ne wajenta tunda ba ki gaya mata ba.
Ita dai Ladi in ban da kallon su tana murmusawa babu abin da take yi, sai surutu suke har sanda wani namijin ya shigo. Suka dasa da shi, da alamu dai sun daɗe da sanin juna. Dama Ladin ce kaɗai sabuwar zuwa. Ita da wanda bai riga ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.